Damo sarkin haƙuri, ƙaramin su kuma babban su, gashi marubuci, gashi mawaƙi, duka dai shi shi kaɗai. A yau ga mu tare da babban marubucin nan Muktar Musa Ƙarami, wanda aka fi sani da Abu Hisham, kuma shugaban ƙungiyar gamayyar marubutan jihar Kano, wato Gamdik. Kamar ko da yaushe, sunana Sana'at Matazu a cikin shirin Duniyar Fikira. Ku biyo mu domin jin yadda hirar mu za ta kasance.
Barkanmu dai, Malama Ummu Zina.
Fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To Malam Muktar, ka san dai zuwa yanzu masu kallo da sauraron mu za su zo su ji wai shin wane ne Abu Hisham ɗin nan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Muktar Musa Alhassan, wanda aka fi sani da Muktar Musa Ƙarami, sannan kuma Abu Hisham. An haife ni a wani ƙauye a ƙaramar hukumar Gezawa, ƙauyen nan sunansa Ɗan Zaki.
A ƙauye ne?
Eh, ƙwarai da gaske ƙauye ne.
To amma ƙauyen ka birnin ka.
Muna noma. Na taso a wannan ƙauye na Ɗan Zaki, na yi karatun firamare. Kafin ma na fara wannan karatu, na fara da makarantar allo ta Malam Bello. Kafin daga bisani na fara karatun firamare, bayan na gama firamare na shiga cikin Aliya Shahuci. Daga nan na shiga Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. An haife ni ranar 29 ga watan uku, shekara ta 1986. Kan na je in faɗa da Hausa gwari. Wannan shi ne dai ɗan takaitaccen dai tarihi na a taƙaice.
To masha Allahu. Amma Malam Muktar, ya aka yi aka samu kai a duniyar rubutu?
To, yanda aka samu kai a duniyar rubutu sanadin karatu ne. Yawan karanta littafi. Na kasance wanda nake sayar da littattafan Hausa a wani shagona mai suna Ƙaramin Bookshop. Ina siyo littafi a kasuwa in zo in zuba a shagon, ina ba da haya kuma ina siyarwa. Wannan yawan karance-karance ya ayyana mun a raina cewa in gwada rubutu.
Kai ma za ka iya.
Eh, to kafin na gwada akwai wani yaya a wajena, ko in ce kuma mai gida, Ayuba Muhammad Ɗanzaki. Kusan ma duk sanda zan sayar da littafi shi yake kawo min. Idan sababbi suka fito, kafin su san sun fito, shi zai je kasuwa ya zo min.
Kamar dai shi ɗan aike ne kenan?
A'a, shi ne ba ya kamar ya ɗan aike. Wanda yake taho min da saƙo kafin a kawo, ai ya wuce ɗan aike, sai dai a ce mai gida. Wannan dalili ya sa na je na neme shi, ya ce ina son fara rubutu, ya ƙarfafa min gwiwa. Kuma cikin ikon Allah bayan na fara rubutu, na fara rubuta littafi na mai suna Baƙar Zuciya. Bayan na fara rubutu, bayan na kammala, kafin ma in kammala, akwai wani bawan Allah shi ma a nan kusa da gida, shi ma ya taimaka min ƙwarai da gaske, ya duba mu. Bayan ya duba, na nemi Ayuba Ɗan Zaki, na ce to rubutu ya kammalu, yaya za a yi? Sai ce to ai abin da za a yi kawai a je a buga littafi. Faɗi can faɗi nan, muka tashi muka tafi da shi, ya raka ni wajen Muhammad Lawan Barista, aka buga littafi mai suna Baƙar Zuciya, ya fita kasuwa. Wannan littafin Baƙar Zuciya shine littafi na na farko wanda na fara bugawa. Wannan dalilin na karatu shine ya janyo mun na fara rubutu. Wannan shine dalilin da yasa na fara.
Amma a wajen buga littafin ba a yi muku kantawaye ba? Dan na ji an ce ana kantawaye.
Ai kuma ai Ai ba a yi mana tantawaye ba. Saboda ni ai kin san an ce mai ƙaramin ubangida ya wahala. Ban tafi kai tsaye, da a ce ni kai tsaye na tafi. Na nufi kasuwa, na ce ga ni, salamu alaikum, na je wannan shago, na ce da Allah ga littafi za a buga mun, za a yi min yan dabaru a yi. Amma shi ya riga ya buga littafi kuma ya daɗe a cikin harkar. Na tafi da shi na bashi, aka je aka yi aiki, aka yi aiki, aka kawo littafi aka kai kasuwa. Bayan an kai kasuwa, ita kasuwa ta littafi kowa ya sanya take. Akan bayar da kaya. Nan misali mutum ya bayar da littafinsa, bayan an ɗan sayar da wani sai a bashi kuɗi, bayan an sayar da wani sai a bashi kuɗi. To ni da gaskiya cikin ikon Allah da yake an haɗa ni da masu amana, Muhammad Lawan Barista ya yi bakin ƙoƙarinsa. Ya haɗa littafi gaba ɗaya ya danƙa mun a hannuna. Muka tafi aka je aka rarraba 'yan kasuwa, wasu sun bayar da kuɗi, wasu kuma Allah ya sa ban samu sun bayar ba. Wannan ba zalunci ba ne, ta yiwu ba su sayar ba ne saboda ni sabon marubuci. Kai tsaye ba zan zarge su da cewa sun zalunce ni ba. Wannan shine magana.
To masha Allah. To kuma Malam Muktar, ka ce ka rubuta littafin ka mai suna Baƙar Zuciya, kuma kwatsam sai muka same ka a duniyar waƙe-waƙe. Shin ya aka yi aka samu kai a duniyar ita kanta?
Eh, komai yana da sanadi. A cikin ikon Allah, bayan na fitar da littafin ya fita kasuwa, dalilin waƙa zan faɗa. Littafi yana yawo a kasuwa, wannan ya siya, wannan ya siya, wannan ya siya, can littafi sai na ji shi a yau. An kira ni daga yau ba an sai littafi. Dan Allah, yaushe za a fito da na biyu littafin nan? Muna jiran na biyunsa. Wacce ta kira ni take tambaya ta yaushe za a fitar da na biyu, cikin ikon Allah sai alaƙar soyayya ta haɗa mu da ita.
To fa.
Wani alaƙar soyayya da ta haɗa mu da ita, to akwai buƙatar a je a yi waƙa domin a ji shawarwarin sauran marubuta. Saboda akwai marubucin da aka yi masa irin haka. Ko da ban kama suna ba, kuma na kama suna dai ai ba
A'a, ka dai kama sunan, ni ba ni za a kama ba.
Aka yi irin haka. Wata ta kira shi a waya tana son shi, aka yi zabga soyayya, aka yi je niki gari ya tafi Abuja, ya je ƙari kewaye kewayen sai ya dawo bai ganta ba. To cikin ikon Allah, ni da na tashi zan yi, sai na ce ni dai ba zan yi gaba gadi ba. Sai na rubuta waƙa. Na rubuta waƙa, na karanto ya aka yi muka haɗu da yanda aka yi muka saba da ita har soyayya ta kullu. Na buga waƙar nan. A ƙarshen waƙar sai na rinka ambato marubuta. In na ce kaman Aminu Alan Waƙa, ta amshi ta ce, to menene shawararka? In je ko kan na je? Marubuta wasu sun ba da shawara in je, wasu sun ba da shawara kar a je, amma cikin ikon Allah na je an yi kuma abin da aka yi.
Da ka je kuma sai ka kwamuso ta.
Wannan shine dai dalilin da ya sa na fara waƙa.
To masha Allahu. Zuwa yanzu littattafan da ka rubuta sun kai guda nawa?
Littattafai na ba su fi guda 25.
A'a, ba su fi ba, ai da yawa.
To guda 25 ba su fi hakan ba.
To wanne ne bakan damiyarka?
Sai ɗan gajeru Eh?
Wanne ne bakan damiyarka?
Bakan ta Bakar Zuciya man, ana iya sauya Bakar Zuciya bayan ya zama mun farar zuciya. Bakan damiyar littafi na shine Bakar Zuciya, kuma shine na buga shi ya fita kasuwa, shine littafi na na farko.
To Malam Abu Hisham, kasancewarka kana mu'amala da manyan marubuta, kuma kana mu'amala da ƙananu, kana kuma mu'amala da masu rubutawa su buga da kuma masu yin rubutu a yanar gizo. Shin yaya kake tsintar kanka a tsakiyar waɗannan mutane? Kaga gaba kura baya sayaki fa.
Wallahi kamar kin sani, irin wannan abubuwan yana kawo hatsaniya da kuma rashin zaman lafiya, sai dai in mutum ya danne zuciyarsa. Misali, marubuta masu a farko farko, marubuta haka masu bugawa su fitar da shi su sayar kasuwa, suna yin rubutun su lami lafiya, in ma akwai rigima a tsakanin su bata kai rigimar da take cikin wanda suke yi na online ba, saboda su ba ganin juna suke. Nan za mu iya taruwa marubuta a taru, wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, duk wata akwai wata ƙungiya da take taro, ana zama a tattauna. Su kuma wancan na online ba sa ganin juna. Ana haka wannan suna rubutu sai na online suka fito. Da suka fito suka yi ta rubutu, suka yi ta rubutu, littafi na bugawa ya fita daga kasuwa. Yanzu aka ce ka je ka siyo littafin wani idan ya buga, in dai ba ni ɗoraye a media ba, ba lallai ka san ma ya buga ba, saboda gaba ɗaya an tattare an koma online. Wannan abu ya dakushe masu rubuta su buga. Su kuma yan online suna ganin su ma sun danno, duk ɗaya ne marubuta, sai dai ana samun bambanci. Masu bugawa zai wahala ka samu rashin tarbiyya a rubutunsu da rubutu na batsa kai tsaye. Su kuma na online suna wannan abu. To maimakon su masu bugawa su yanke hukunci da cewa ba gaba ɗaya ne na online suke wancan rubutun ba, sai su riƙa ganin kaman gaba ɗayansu ne. Wasu daga ciki suke ganin kaman gaba ɗayansu ne suke tattara suke yin rubutun batsa za su ɓata musu suna. Wannan shine asalin rigimar. Saboda farko farko kafin ki ga rubutu na tarbiyya kaza, za ki ga an watso wannan na batsa, saboda ya fi saurin tashi ya bari. Shikenan gaba ta kullu, da za a yi wa'annan su ɓata mana suna. Daga baya suka gano cewa ba gaba ɗaya ne suka zama hakan ba. Annan online suka shigo aka haɗe. Allah ya taimaka, akwai wata gasa da muka yi ta Bakan Damiya. Ta yi matuƙar taimakawa wajen haɗe kan marubuta online, marubuta yanar gizo da kuma marubuta haka wanda suke buga siyar a kasuwa. A gasar an yi ta ne tsakanin ƙungiyoyi na marubuta, amma na online. Bayan an kammala gasar, shugaban Bakan Damiya ya ba da shawarar cewa a nemo tsofaffin marubuta. In an nemo su za a buga takarda ta karramawa a miƙa musu a gaban waɗannan wanda suka yi nasarar na online. Kenan za a nuna musu cewa waɗancan fa wanda suke buga littafin Su ne iyayensu, su kuma su zama 'ya'yansu.
su ne iyayensu.
Cikin ikon Allah aka yi haka. Daga wannan taron Akwai wanda bai taɓa ganin wancan 'yar online ce, ƙawata ce, ƙungiyar mu ɗaya, ban taɓa ganin ta ba. Amma wannan taron ya tattara marubuta. An nemo marubuta irin su Malam Bala Anas Fadil Lata, su ne girma MON Chairman gidan Dabino, su Hajiya Balaraba Ramat, suka zo suka zauna a gaban su, aka ce to ku manyan marubuta ku taso ku karrama wa'annan 'ya'yan naku na online.
Hajiya Balaraba
Suka taso suka miƙa musu abin karramawa, sannan kuɗin da aka bayar na kyauta suka miƙa musu. Wannan ƙoƙarin na Mai Bakan Damiya da kuma mu da sauran alƙalai baki ɗaya ya yi matuƙar taimako na haɗin kai. A nan aka yi hotuna, aka yi canjin lambobi. Wannan dalilin ya sa a yanzu an zama ɗaya. Zai wuya ka ji da ya ce wannan ɗan online ne bai rubutu ba, 'yan masu bugawa ne, cutar mu suke, ba sa so su ga mun yi tashi. Duk wannan abin ya wuce. Har ma ta kai ta kawo yanzu an haɗe a ƙungiya ɗaya. Kamar yan marubutan jihar Kano Gamji ta haɗa ɗan online da wanda suke bugawa haka, ta haɗe su. Sannan aka shiga cikin ana aka jone. Sannan duk kusan abubuwan da za a yi dai ana ta miƙa shi wajen manyan, su ne suke yi mana jagora, kai tsaye ake yin abu. Wannan abu ya yi matuƙar tasiri wajen haɗin kan 'yan abin nan masu rubutun yanar gizo da kuma masu bugawa.
Amma ba ka gani cewar su manufan marubutan yanar gizon ba wai manufarsu su danne masu bugawar ba ne ba? Ka san an ce mai laya kiyayi mai zamani. Zamani ne ya zo da dole sai an tafi da
Ƙala batun mai zamani ai har abada babba babba ne. Kun fahimta? Su abin da ba su fahimta ba yan online masu rubutun yanar gizo, idan mutum ɗaya ya yi magana ya ce su tsokani masu rubutun yanar gizo kan suna rubutu ba ko ba su iya rubutu ba, maimakon su yi wa iya mutum ɗayan martani, sai su tattaro su rinka cewa gaba ɗaya masu rubutu sun kalli su.
Sai a yi jam'u.
Ina cikin su gaba ɗaya.
To ai mai laya kiyayi mai zamani ba wai ne marubutan yanar gizo za su danne masu buga ba, a'a, zamanin ne ya canza da dole su ma masu yi su buga ɗin da masu yi a yanar gizon, dole sai an tafi da yi a yanar gizon.
Ina son dai ki laƙana min cewa wannan kalmar ta mai laya kiyayi mai zamani tana za ta yi amfani da cewa kai wa tsohon marubuci ka kiyaye wannan sabon marubuci.
Tana A'a, ba fa haka nake nufi ba.
Ko ba haka ke yake so ku faɗa?
A'a, ina nuna cewa yanar gizo ita ma lokaci ya zo da dole sai an tafi da yanar gizo.
Na yi bayani. Alhamdulillah. To ai ba kiyaye mai zamani, a karɓi zamani idan ya zo.
To a karɓi zamani.
Shikenan, zamani ya zo gaba ɗaya marubuta yanzu
Dole sai an tafi da yanar gizo.
Sai an tafi da yanar gizo, shine nake son ƙara
Tunda zaka ga su ma masu bugawar yanzu ai suna ƙoƙari su yi su buga kaɗan kuma sannan su yi a yanar gizo.
bugawar Ai ba ma suna ƙoƙari, yanzu masu bugawan ma marubuta nawa ke gani sai su tattaro su ɗora a Facebook, a yi ta comment suna zan ɗora kashi na biyu. In ga ta dole sun tattaro sun dawo online.
To kaga dai zamanin yayi aiki kenan.
Shine kawai magana.
To masha Allahu, amma Malam Abu Hisham, ko me yasa ka kasasa ƙungiyar gamayyar marubutan jihar Kano, sannan wacce manufa kake son cimmawa?
To, a gamayyar marubutan jihar Kano ba ni na assasa ta ba. Wasu ne suka gayyato ni muka haɗu muka assasa, kuma ciki har da ke. Gamayyar marubutan jihar Kano, 'yan ƙungiyar da suke ciki, duk wanda ya san 'yan ƙungiyar a yanzu, su ne nan suka assasa ƙungiyar. Sai dai a iya cewa wanda suka fara tattaunawa wasu bayan Allah ne mutum biyu mata, ko in ce mutum uku. Akwai Rahama Sabo Usman, akwai a wace Jidda Washa, akwai kuma Hassana ɗan Larabawa.
Washa.
Cikin su wannan su suka tattauna, suka fara yin shawara ya ya kamata a yi, sannan suka nemo mu kuma mu ma muka shiga, ga ki, ga su Mansur Usman, su ki, ga su Mubarak Abubakar, gaba ɗaya dai aka tattaru aka zo aka samar da gamayyar marubutan jihar Kano. Wannan ƙungiya an kafa ta ne domin manufa ta haɗin kai tare kuma da zumunci gami da baiwa adabi gudunmawa. Idan babu haɗin kai ba za a samu ci gaba ba. An haɗe kan masu rubutu a yanar gizo da kuma masu bugawa. Aka zauna aka tattauna ake tafiyar da ƙungiya. Wannan shine maƙasudin buɗe ƙungiya: zumunci, ci gaban adabi, kuma haɗin kai. To yanzu alhamdulillah zumuncin ya ma fi kowanne ƙarfi wannan ƙungiya. Muna fatan Allah ya sa zumunci ya ɗore a.
To masha Allahu, zuwa yanzu wane irin nasarori wannan ƙungiya ta cimma?
A ƙungiya ta samu nasarori da yawa. Babban nasarar da ta fara samu shine gamayyar marubutan jihar Kano ta tattara ƙungiyoyin marubuta, ta samar da wata gasa ta muhawara. Wannan muhawarar da aka yi an samu ilimi mai ɗimbin yawa a ciki. Sannan an buga littafin, an ɗora shi a kasuwa, mutane da yawa sun amfana da shi. Malaman jami'a, ko shekaran jiya na aika wa daktoci mata za su yi amfani da shi domin yin abin da ya danganci karatu.
Sannan an samar da nasara ta ne ƙulla zumunci, alaƙa ta zumunci ta. A da zai wahala marubuta yanar gizo haka kawai su tashi an yi wa wancan biki a tattaru kamar mutum 20 su tafi gidan su je su mata murna da nuna cewa wannan ƴan uwana ne marubuta suka zo suka yi. Amma bayan samun gamayyar marubutan jihar Kano, marubutan yanar gizo yanzu gaba ɗaya sun zama ƴan uwan juna. In dai marubuciya tana Kano, ko da ba 'yar ƙungiya ba ce, abu ya faru da ita, za ki ga an haɗu mota guda, mota biyu, mota uku, ko mota ɗaya, ko mutum 10, ko mutum 5, an je har gida an yi
Ko dai ba a je duka ba, za a samu wakilci.
Eh, yawwa, wannan shi ne.
To masha Allahu, masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da Abu Hisham, wanda ya kasance shugaban gamayyar ƙungiyar marubutan jihar Kano, inda kuka ji zantuka masu ƙayatarwa a bakinsa. Don haka ku biyo mu a comment section domin ku ba mu ra'ayoyinku akan tattaunawar mu tare da shi. Ku kasance tare da mu.